A cikin wani sabon harin da aka kai a birnin Debe cikin garin Kangiwa na jihar Kebbi da ke jihar Kebbi a arewacin Najeriya, 'yan ta'addan Lakurawa sun kai mummunan farmaki wanda ya haifar da asarar rayuka da dama. Rahotanni sun bayyana cewa fiye da mutum 500 ne suka rasa muhallansu bayan wannan hari, yayin da wasu suka samu raunuka da dama. Bayan samun wannan mummunan labari, Hukumar Zakka da Waƙafi ta Jihar Kebbi ta tashi domin jajintawa ga waɗanda musibar ta shafa. Shugaban Hukumar Zakka da Waƙafi, Sheikh Umar Isa Magaji, ya bayyana tausayinsa ga mutanen da abin ya shafa tare da tabbatar da cewa za su yi duk mai yiwuwa domin taimakawa. Idan dai ba ku manta ba, a satin da ya gabata ne gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya ba da tashi zakka ta naira miliyan 30 ga hukumar, yayin da sanatan Kebbi ta Tsakiya Adamu Aliero ya ba da buhun shinkafa 100. A yayin da aka samu labarin wannan hari, Sheikh Umar Isa Magaji tare da mambobin hukumar ta zakka sun isa garin Kangiwa, inda ya gabatar da kayan tallafi ga waɗanda harin ya shafa, musamman ga waɗanda ke cikin sansanin 'yan gudun hijira da aka kafa a makarantar Hodi Model da ke cikin garin Kangiwa. Kayan tallafin sun haɗa da buhun shinkafa 20, magunguna da kuma suturar sawa domin sauƙaƙawa mutanen da suka sha wahala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ya 'yan uwa maza da mata waɗanda wannan ainihin musiba ta rutsa da su, muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan jarabawa ta zama taki gare ku. Muna roƙon Allah ya kuranye ta. Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada mana kun koma gidajen ku lafiya kuma an samu tsaro. Hukumar zakka ta jihar Kebbi, lokacin da ta samu labarin faruwar wannan al'amari, to sai ta yi ƙoƙari daga cewa an ɗan kawo wani abu don tallafawa. Ba komai ba ne, amma dai muka ga cewa zai rage raɗaɗi kuma zai rage ma ainihin gwamnati ɗawainiyar da take ɗauka. Saboda haka daga cikin zakka da muka samu ɗan wanga lokaci da ya wuce shine muka zo da ainihin buhu 20 na Dangote domin mu kawo muku tallafi. Muna fatar Allah Maɗaukakin Sarki ya tsaye da wannan jarabawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsaye da wannan jarabawa. Ma asaba min musibatin illa bi iznillah. Wa man yu'min billahi yahdi qalbahu. Wallahu bi kulli shay'in alim. Allah Maɗaukakin Sarki shi kuranye wannan jarabawa. Allah shi muna maganin waɗannan mutane. Allah shi muna maganin waɗannan mutane. Allah ya ba shugabanninmu dama da dibaran magance su. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba su dama da dibaran magance wannan fitina. Allah shi kawar mana da ita. Nas'alullah subhanahu wa ta'ala an yakuna lana jaran min sharri halqihi ajma'in. Min sharri kulli dhi sharri huwa ahizun bi nasiyatihi. Innahu ala kulli shay'in qadir. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya janye wannan musiba da gaggawa, ya ba da dama ainihin kowa shi koma mahallinsa inda ya saba, inda yake walwala. Allah shi kyauta. To tare da mu, tare da hukumar zakka, akwai kuma ƙungiya ta ma'aikata masu kira zuwa ga addinin Musulunci. Su ma da suka ji za mu zo, su ma sun ce suna son su ɗan ba da nasu tallafi. Muna da ainihin ƙarƙashin wannan ƙungiya akwai magani wanda za a ajiye nan domin a tallafa wa marasa lafiya. Da likitan wannan ainihin local government na Kangiwa, shi za mu hannunta ma magani da ainihin ayyuka domin su ci gaba da kulawa da marasa lafiya da a wannan wuri. Haka nan sun taho da tufafi waɗanda muke fatar wato ainihin a tallafa da su ga waɗanda yake an ƙone tufafinsu ko kuma sun yadda tufafin sun sheƙo don ceton rayuwa. To Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya saka musu da alkhairi, kuma Allah shi kuranye wannan fitina.
Shugaban ƙaramar hukumar mulki ta Arewa, Honorable Sani Aliyu Kulita, ya bayyana godiyarsa da kuma miƙa ta'aziyyarsa ga al'ummar garin, inda ya tabbatar da cewa za a ci gaba da ƙoƙarin kawo ƙarshen wannan matsala ta tashin hankali a yankin. Ya bayyana cewa farmakin da aka kai ya yi mummunan tasiri, inda aka kashe mutum 11 tare da raunata wasu da dama.
Babu ko shakka abin da ya faru arewa abu ne mai ban tausayi ƙwarai da gaske, domin ba a wuce sati 2 ba muka samu irin wannan ibtila'i wanda muka rasa mutum shidda.
Garin Rafsankaɗe da Bagiza. Bayan wannan ne kuma Allah ka mana wannan, inda garuruwa kimanin shidda aka ƙone su. Gari ɗaya daga cikin shidda suka rasa mutum takwas, gari ɗaya suka rasa mutum biyu, gari ɗaya suka rasa mutum ɗaya. Ya zan jimillar kimanin mutum 11 wanda suka rasa rayukansu. Daga ciki an samu jin ciwo na harbi, inda ɗaya yana asibiti yana shan magani, ɗaya kuma an sallame shi. Akwai ita ma matashiya wadda wurin gudun tsira da rayuwarta har ta faɗa rami ta samu karaya biyu, ita ma tana shan magani a nan Federal Medical Center. Bisa ga tashin hankalin al'amari, bayan waɗannan gari shida da aka ƙone, kimanin ƙauyuka 13 duka suka bar wurarensu suka sheƙa ga wasu maƙwabta da kuma a nan garin Kangiwa. Wannan shi ya ja hankalinmu dole mu sa musu sansani na wucin gadi domin kulawa da su. Mai girma gwamna ya ɗauki mataki kowane irin na kulawa da su da ba da dama na a yi musu dukkan abin da ya kamata wanda ke ana yi. Wasu bayan Allah kamar da suka zo can baya kuma sun zo a kashi-kashi domin ba da gudunmuwa da tallafi ga wannan mutane da abin ya sama. Mataki na gwamnan jiha na muna ƙoƙari muga cewa an koma da su gidajensu tare da samun tsaro na musamman da kuma ci gaba da kulawarsu. A halin yanzu duka abin da sha kulawarsu ta abinci, makwancinsu da magani duka ana yi.
Bayan haka, tawagar gwamnatin jihar Kebbi ta kai ziyara a garin na Kangiwa domin jajintawa ga mutanen da wannan mummunan hari ya shafa. Gwamnan jihar Kebbi Dr. Nasir Idris ya tabbatar da cewa za a ɗauki matakan gaggawa domin ganin cewa irin wannan farmaki na 'yan ta'adda ba zai sake faruwa ba.
Sheikh, barka dai. Ga ta malam. Barka ku dai.
Allah ya kama ma, Allah ya kama ma.
Muhammadu.
Ranka ya daɗe.
Senior, senior.
Ranka ya daɗe.
A'a.
Allah shi kama ma.
Amin, amin.
Allah shi kama ma aiki.
Mun kai gudunmuwar zakka board.
Oh, can wurin yawa. Wajen IDPs ɗin gaba. Abubuwan sai a hankali. Da malam.
Daga cikin waɗanda suka samu tallafi, wasu daga cikin 'yan gudun hijira sun nuna godiyarsu ga taimakon da aka kawo, suna kuma fatan cewa wannan zai taimaka wajen sauƙaƙa musu a wannan mawuyacin hali. Sun kuma yi addu'ar Allah ya kawo ƙarshen wannan zaluncin da suke fuskanta.
Uwaira Asmanu.
To, gashi kamar mun gano ku cikin wannan makaranta ta Hodi, me ya kawo ku?
Gudun hijira.
To, kaman ya abin ya faru?
To, Lakurawa sun shiga gari. An ka ce mata kowa su gudu da maza. Shi ya cancan namu ƙauyen mu Birnin Debe an kashe mutum tara. Na maza. Da yara da manya lattijawa. To sai an ka ce kowa ya wace, ana gudun su sa wuta ga gari har ya kawo nan haka ƙauyen mu kamu. Kowa ya gudu.
To yanzu ya kike jin wannan lamari? Ya kike ji ga ranki game da wannan ibtila'i?
A ni ga wurin nika ji kam, ni ga ta rayuwa ba mu fatan mu kuma ga wancan gehe namu. Dan ko an gudu ana gudun dare yayi su sa wuta. Shi na aka gudu.
Amma ke babu wani ibtila'in da ya samu mijinki?
Mu ni ma mijina bai kasa ba, yana Lagos.
To yanzu ga shi an kawo ku wannan wuri, akwai wani gudunmawa da gwamnati ta baku?
To, jiya mun taho nan, an ka ce gwamnati ta ba da gudunmuwan buhun shinkafa, buhun shinkafa na 'yan buhu 100. An ka ce kuma ta ba da miliyan 2 a ba 'yan gudun hijira.
To akwai godiyan da za ku yi?
Mun gode, Ubangiji Allah ya sa albarka. Allah ya saka da alheri.
Halilu Sani.
Daga wani gari?
Birnin Debe.
To Birnin Debe, gashi mun ga kun shigo wannan makaranta. Menene dalili?
Wallahi magana ɗan abin nan, Lakurawa ga sun ka dame mu. Ko ba?
Me ya faru?
Wallahi sun je sun kashe mutum takwas garin kuma sun kona garin.
To yanzu kamar kana ganin wannan wurin da aka baku zai zama muku wuri na wucin gadi?
To an ba mu ɗan wurin mafaka na mu ɗan laɓe kafin lokaci. Allah ya kawo mana kwanciyar hankali sai mu koma.
Akwai godiyar da za ku yi ma gwamnati misali?
Alhamdulillah, mun gode da saboda duk wanda ka shiga wata lalura ta ya karɓe ka hannu biyu kuma na ƙoƙari ya baka kariya kan wannan abin, kaga dole kai godiya ga Allah subhanahu wataala, sannan ka gode ma shugabannin ku. Mun gode kuma da Kauran Gwandu da ciyaman da sauran jama'a mu gaba ɗaya. Allah ya kyauta, Allah ya rufa asiri.
Daga ina?
Daga shi Birnin Debe.
Birnin Debe ka taso. Menene dalilin tasowar ka can ka nan?
Wallahi yan gudun kora na aka yi wallahi.
Ya abin ya faru?
To wallahi da sun ka shigo cikin gari ne kawai sun sa mutane wuta, sun kai ta ƙunan mutane, sun ka ƙona garuruwa.
Wannan harin na 'yan ta'adda ya janyo hankalin hukumomi da dama tare da sanya su ƙoƙarin ganin cewa za a samu kawo zaman lafiya da tsaro a dukkanin yankunan da abin ya shafa, waɗanda ke fama da irin wannan matsaloli a jihar Kebbi da ma Najeriya baki ɗaya. Ƙarshen wannan rahoton kenan, Yahaya Abubakar, IMS TV, daga jihar Kebbi a Najeriya.
Kiki kaka ana wata ga wata, yau ake yin ta, ramamme ya tsokani maye, na ce eh kun ce a'a, to sai ya kenan? IMS ce raba gaddama, eh, IMS Online TV nake nufi, zaƙaƙƙiyar zakakalar zazzakar tashar da aka zakulo, aka kuma gina bisa kyakkyawan tafarki da tubali daidai da manufofin al'umma. Lallai ba shakka, shin ina wanda ya tafi to ya dawo, wanda ya shirya ya fasa, wanda ya tsaya to ya zauna, wanda ya zauna kuwa to ya saurara. Kafar yaɗa labarai ta IMS shakundun ce, komai da ruwanka, ɗaya a cikin dubu. Don haka kai mai zaman jiran jira kare jiran tsaki, ƙara zama kuma ka ƙara shirye shirin shan mamakin ganin yadda kiyashi zai jawo gawar giwa nan ba da jimawa ba. IMS Online TV, wato Information Management Service Birnin Kebbi, ƙorama ce mashayar kowa, masu gaskiya kamar littafi.